Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Fatin Jidda na marubuciya Momi Irfan, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Jidda ce zaune cikin motar haya, lokaci zuwa lokaci sai ta share hawayen da yake zubo mata. Tana tunanin yau ita mahaifinta ya kora. Ya yi Allah wadai da rayuwarsu, sai ka ce ba dad ɗin da suka sani ba, mai ƙaunarsu, mai son faranta musu a koda yaushe. A hankali ta furta cewa mu muka ja kanmu, ko ma menene ya faru. Mu ne muka sa hannu a ciki wajen ƙarfafawa Daddy gwiwar ya kore mu. Wasu zafafan hawaye ne ke bin kuncinta, bata damu da ta goge su ba. Ajiyar zuciya ta sauke a karo na ba adadi. Lumshe idanuwanta ta ta jingina da jikin windo tana faman kukan zuci. Ashe wani yana ankare da yanayinta, ya yi alwashin in har suka sauka zai same ta, kuma yana kyautata zaton ba zai ci wahalar shawo kanta ba. Idan saurayi ne ya ɓata mata rai, zai yi ƙoƙarin cusa mata ƙiyayyar saurayin nan. Ya yi alwashin ɗaukar fansa a kan saurayin, idan kuma iyayenta ne su ma zai zuga ta ta yadda za su yi nadamar koranta daga gida. Kuma yana da yaƙini za ta yi farin jini na ban mamaki. Barin ma idan ta goge ta san meye bariki. Duk da ji ta an ce mata, "Kin ce a nan za ki sauka ko?" A ɗan firgice ta ɗago kanta ta kalle cikin sanyin murya ta ce, "I." Ya ce mata, "Kina da kaya a boot ne?" I kawai ta ce don ba ta son magana a halin da take ciki. Fita ta daga motar ta jira aka ciro mata akwatinta. Mutumin da yana ganin ta fita shi ma ya ce a nan zai sauka. Tana tsaye har motar tasu ta tafi. Neman taxi ta tsaya yi, ta ji an mata sallama. Kamar ba za ta amsa ba, saboda muhimmancin sallama ya sa ta amsawa. Tana jin ya fara mata maganganun da ba su kamace ta ba, ta yi saurin dakatar da shi. Za ta yi magana kenan ta ga taxi, tsai da ita ta yi, ta waigo ta kalle shi ta ce, "Allah ya shirye ka, Allah ya ganar da kai hanyar gaskiya. Ku ne kuke saka yaran mutane a halaka. Wallahi idan har baka tuba ba, Allah ba zai taɓa ɗaga maka ƙafa ba." Taxi ɗin ta shiga ba tare da ta jira ansar abin da zai bata ba. Ta yi mai taxi ɗin kwatancen inda zai kai ta. Ba a ɗau lokaci ba sai ga sun iso unguwar. A ƙatoton gidan Anty Fa'iza taxi ɗin ta yi fakin. Kuɗi ta ciro mai ɗan yawa ta bashi, ta ja jakarta ta tsaya tana knocking. Mai gadi yana ganin ta ya washe baki tare da jan akwatin ta ya shigar mata da shi. Tana shiga Anty Fa'iza na saukowa daga sama. Waya riƙe a kunnenta, tana ganin Jidda na ji ta ce, "Yauwa, ga ta ma ta zo, za mu yi waya anjima." Jidda na ganin Anty Fa'iza ta rungume ta saki kuka mai ban tausayi. Fa'iza ta bubbuga bayanta ta ce, "Ki yi haƙuri, insha Allahu komai zai daidaita, ina Fatin?" Ajiyar zuciya ta yi a karo na ba adadi ta kalli Anty Fa'iza yayin da abin ci lodi a gabanta ta kasa ci. Ta ce, "Wallahi Anty Fa'iza ban san inda Fati take ba, kuma na kira wayarta tana ringing amma ba a ɗauka ba." Anty Fa'iza kallon Jidda ta cikin tausayawa ta ce, "Kar ki damu, insha Allahu za ki ganta. Ni dai babban burina ki ci abincin nan ko yaya ne, tun ɗazu sai share hawaye kike kina ta faman ajiyar zuciya." Murmushi Jidda ta ƙwaƙulo wanda bai kai zuci ba, ta ce, "Shi kenan anty, na gode sosai da irin kulawarki a gare mu." Fati ce ta fara buɗe idanuwanta wanda suka yi mata nauyi. Da ƙyar ta buɗe su duka, ta tsaya tana kallon ɗakin da take kwance a ciki. Ta san ko ba a faɗa mata ba a cikin asibiti take. A zuciyarta ta faɗa, "Garin yaya? Me ya faru da ni? Wane ne ya kawo ni cikin wannan asibitin?" Tuni tunaninta ya dawo, ta tashi a zabure. Da ƙarfi ta ce, "Wayyo Allah!" Cire ƙarin ruwan da aka yi mata ta yi, ta duro daga kan gadon tana gunjin kuka. Tana faɗin, "Please Dad, ka yafe min, wallahi na tuba. Wayyo Allah na, ka taimake ni, ga ni gare ka. Kai ka san halin da nake ciki, fushin iyaye ba ƙaramin abu ba ne a rayuwata. Tamkar na rasa rayuwata ne." Ƙoƙarin fita ta yi, tana buɗe ƙofar suka yi karo da Umar ɗauke da flask da kuma kula a hannunsa. Ko kallon shi bata yi ba balle ta san ko ma wane ne. Ƙoƙarin fita kawai take yi daga ɗakin. Ta ji an riƙo hannunta. Riƙo ne ba na wasa ba, kallon hannun nata ta yi tana tunanin wani hamshaƙi ne yake da izzar taɓa mata hannu. Bin hannun ta yi da kallo har ta sauke su akan fuskar Umar, wacce Ta saka ta nutsuwa. Kallonsa take babu ƙiftawa yayin da shi ma kallon nata yake yi. Riƙo hannunta ya shigar da ita ciki. A kan gado ya zaunar da ita ya koma ya kwaso kayan da suka zube a hannunsa. Yana dawowa ya buɗe flask ya haɗa mata tea mai kaurin gaske. Ya ɗaura kofin a saitin bakinta. Babu musu ta buɗe bakin ta rinƙa shan tea ɗin cikin nutsuwa. Har sai da ta sha da ɗan dama. Sannan ta kau da kanta alamun ya ishe ta. Ba musu ya ajiye kofin ya buɗe kula ya ɗauko plate da fork. Yana zuba mata chips. Shi ma ɗaukowa yana ciyar da ita. A haka har ta ji ta ƙoshi sosai don rabonta da cin abinci tun jiya da rana. Gyara zamanta ta cikin murya irin ta marasa lafiya ta ce, "Ina kwana?" Umar bai amsa ba sai kafe ta yi da ido yana kallon ta. Jikinta ne ya bata ana kallonta ta ɗago suka haɗa ido. Da sauri ta saddar da kanta ƙasa don ba za ta iya jurar kallonsa ba. Cikin wata irin murya wacce bata san shi da ita ba ya ce, "Ya jikin naki?" Idanunta sun ciko da ruwan hawaye, muryarta na rawa ta ce, "Na ji sauƙi." Sai Umar ya ji tausayinta ya mamaye zuciyar shi. Ya san ba ƙaramin abu ba ne zai sa Fati yin sanyi lokaci guda. Ya san ba ƙaramin abu ba ne zuciyarta za ta buga lokaci ɗaya. Yana so ya ji ƙarin bayani daga bakinta, amma baya so ya tada mata da hankali, don daga ganin hankalinta ba a kwance yake ba. Tashi ya daga inda yake zaune ya zauna a gefen gadonta yana kallonta, yayin da ita kuma hawaye ne ke malala a kan fuskarta. Tun tana hana su zubowa har ta gaji ta share ta daina gogewa. Hankici Umar ya ciro a aljihunsa ya share mata hawayen. Cikin sanyin murya ya ce, "Please ki daina kukan nan, bana son in ga kina hawayen nan. Ko me ya faru da ke ki fawwala wa Allah shi. Sannan kuma ki rinƙa yawaita gode mishi akan halin da kika tsinci kanki. Duk da dai ban san me ya faru da ke ba, amma ina neman alfarma kan cewa a daina ɓata min kyakkyawar fuskar nan." Fati kallon shi ta, shi ma kallon ta yake yi yana sakan mata wani tsadaddan murmushi. Murmushi ita ma ta sakan masa wanda bai kai zuci ba. Nan take idanuwanta suka ciko da hawaye. Girgiza mata kai kawai Umar yake alamun ta daina, amma ina, hawayen ya suɓuce mata. Kuka ta fara yi a hankali mara sauti. Umar matsowa ya gab da ita ya sa kanta a kafaɗarsa yana shafa mata baya alamun ta yi haƙuri. Cikin dasasshiyar muryarta wacce ba ta fita ta ce, "Umar, daddy na, mommy na, twins ɗina duk na rasa su. Dad ya koran ya ce kar na kuma zuwa inda yake. Sannan ya ce ba zai ɗaura min aure ba. Kaga yana nufin ba zai min aure da kai ba kenan. Gashi wayata na bar ta a gida balle na kira Jidda na ji. Na san idan kowa yana juya min baya, ita ba za ta taɓa juya min ba. Umar, na rasa farin ciki na, ban san inda zan saka raina ba. Ni na san mai laifi ce a wajensa amma hukuncin da ya yanke a gare ni ya min tsauri. Ba zan iya ba. Wallahi ba na so na tashi na ganni a wannan duniyar. Ban so ba, na so a ce Allah ya ɗau raina saboda ban taɓa ganin Dad a irin wannan yanayi na ɓacin rai ba. Sai yau, kuma ɓacin ran nasa a kaina. Wallahi Umar, na tsani kaina, na tsani kaina. Na tsani halayyata." Kallon sama tai ta ce, "Ya Allah ka ɗau rayuwata da gaggawa ko Allah zai sa na huta da wannan ƙuncin da nake fama da shi." Da sauri Umar ya rufe mata baki yana girgiza kanshi. Kallon ta yayin da duk ta burkice kamar ba Fatinsa ba. Ya ce, "Haba Fati, wannan wane irin abu ne haka? Kina so ki yi saɓo ne ko ba ki son ki cinye jarabawar da Allah ya ɗora miki ne?" Sassauta muryarsa ya ce, "Kar ki damu, insha Allahu za ki daidaita da Dad ɗinki. Ni ne miki alƙawarin haka. Dad zai so ki fiye da yanda ya so ki da. Na miki alƙawari, ki yarda da ni. Kuma ranar da aka sa mana tana nan, ba zai taɓa ɗagawa ba. Za mu yi aure, za mu kasance tare insha Allahu. Zan yi ƙoƙari na samu Dad na fahimtar da shi." Ƙanƙame shi tai tana cusa kanta cikin ƙirjinsa. Ta ce, "Allah ya sa, Allah ya sa ka shawo min kan daddy na da mommy na. Ina son ka sosai." Sosai Umar ya ji daɗi da ya ga Fati ta saki. Durƙusawa ya yi daidai fuskar ta ya ce mata, "Ni ma ina son ki sosai." Wani zazzafan kiss ya mata a hannunta yayin da Fati ta ji wani iri. Dausayi ne a makeken falonsa don tun da ya tashi yau ya ji gaban shi yana mugun faɗuwa. Ga kasala tana neman rufe shi. Zazzaɓi ne ya mamaye mishi jiki yana rawar sanyi kaɗan-kaɗan.
Ya gama ayyana akwai abin da zai faru da shi, kuma abun ma ba ƙarami ba ne, babba ne. Rintsa idanuwansa yana faman addu'o'i a zuciyarsa kan duk abin da zai same shi Allah ya kawo mishi shi cikin sauƙi. Yana cikin wannan yanayi ne wayarsa ta fara ruri. Gaban shi ne ya ci gaba da faɗuwa yayin da ya ga mai kiran nasa. Sunan dad ɗinsa ne ya bayyana. Cikin ƙarfin hali ya ɗauka ya gaishe shi, nan take abbansa ya yi mai umarni da ya zo yana neman shi da gaggawa. Cikin ƙarfin hali ya ce masa gashi nan zuwa. Bedroom ya faɗa ya ɗauko jallabiyarsa ya ɗaura sama, ya haura sama don zuwa gun mahaifin nasa. Yana zuwa ya hango mahaifinsa a ɗaki shi kaɗai. Cikin sanyin jiki ya ƙarasa wajensa ya zauna a ƙasa. Yayin da mahaifin nasa ya dube shi sai ya ji tausayin ɗan nashi ya kama shi. Gyaran murya ya ce, dama kiran da na yi maka akan maganar gidan su Jidda ne. Gaban Dausayi ne ya ƙara faɗuwa. Ya dake ya ce, ina jin ka Abba. Ya ce ɗazu Alhaji Abdulaziz ya kira ni ya shaida min cewa ya fasa aurar da yaransa. Don haka ya bani haƙuri akan cewar mu je mu karɓi sadakinmu. Gaban Dausayi ne ya ci gaba da faɗuwa yayin da wata zufa ta fara cika mai fuska. Abban nasa ya ce na yi mamaki da ya faɗa min haka, sai na ce ko zai faɗa min dalilin nashi. Bai tsaya yi min jayayya ba ya zayyane min ka abin da ya faru akan lamarin gidansa. Ya ce ba ya so ya cuce ka, yanzu haka ma maganar da nake gaya maka ya kore su, ba san a inda suke ba. Ban san ma wacce duniya suka shiga ba, amma na yi masa faɗa ƙwarai da gaske kuma na nuna mishi kuskurensa na yin hakan tare da illolinsa. Sannan kuma na ce masa aure babu fashi, shi ya sa na ce bari na kira ka na ji naka ra'ayin. Za ka iya aurenta? Duk da na yarda da tarbiyyarsa amma na yi mamakin abin da Alhaji ya ce min. Amma na san ba zai taɓa yi min ƙarya ba. Ajiyar zuciya Dausayi ya ce, Abba, wallahi ina son ta a duk halin da take ciki. Dan Allah kar ka bari umma na ta ji wannan maganar. Kuma dan Allah Abba ka ce masa ni ma ina nan akan bakana zan aure ta. A haka duk da na san Jidda tana da halayya ta gari kuma ina yawan bibiyar ta a duk wani lamarinta. A gaskiya ba ta da mugun halayya. Abba dan Allah ka ce masa ko rana ban yadda ya ɗaga ba, ina ƙaunar ta a haka. Dad ɗinsa ya ji daɗi mara misaltuwa ya ce tashi ka je, Allah ya maka albarka. Kuma ina mai tabbatar maka ummanka ba za ta taɓa sani ba. Je ka ɗan albarka. Tashi ya zuciyar yayin da Hajiya Aina'u da Dija suna zaune suna kallo. Ƙarar wayar Alhaji ce ta dawo da su daga duniyar kallon da suke yi. Cikin sallama ya ɗaga ya kara a kunnensa. Sai da ya gama ji kaf ya ce shi kenan. Insha Allahu ina nan zuwa. Yanzu zan je wani waje ne, idan na dawo zan zo kuma zan shaida wa Umar ɗin don ya san abin da ake ciki shi ma. Hajiya Aina'u tunda ta ji an ambaci babban maƙiyinta ta karkace ta saki murmushi. Ta ce Alhaji, me yaron na yi ne na ji ana neman sa? Alhaji cikin jimanta ya ce wallahi baban yarinyar da Umar zai aura ne yake buƙatar ganina akan cewar ya fasa aurar da ita. Yana so mu karɓi sadakinmu, shi yasa nake so na ji meye dalilin yin hakan, shine yanzu zan tafi can. Hamdala ta saki a zuciyar ta ce Alhaji, idan har mahaifin yarinyar nan baya son auren nan, gwanda ku haƙura, ga mata nan a gari bila adadin. Alhaji fita hanyar waje ya ce dama ai ba za mu yi mishi tilas ba shi da ɗiyar shi. Dija tana ganin ya fita ta daka tsalle ta ce Alhajin Umar bai yi ƙasa a gwiwa ba ya sanarwa da Umar halin da ake ciki, inda idan hankalin Umar 1000 ne to duka ya tashi, don a tunaninsa abin bai kai haka ba. Sai gashi yana neman ƙure tunanin shi. Daurewa ya bai nuna Fati halin da ake ciki ba, amma zuciyarsa ta karaya ba ɗan kaɗan ba. Yana zaune kusa da Fati lokacin da mahaifinsa ya sanar da shi abin da ke faruwa. Yaƙe ya mata wanda bai kai zuci ba saboda kallon da ta kafe shi da shi. Cikin sanyin murya ta ce kamar ba lafiya ba, saboda na ga tun da ka ansa wayan nan yanayinka ya canja. Allah ya sa lafiya. Murmushi Umar ya kashe ta da shi ya ce babu komai. Kawai Dija ce ba ta da lafiya aka ce dole ne take so na kai ta asibiti, shi ya sa kika ga yanayina ya canza. Fati tuni ta murtuke fuska ta ce ni fa wallahi ba na so in ga kana mu'amala da Dijan nan.
Duk da dai 'yar uwarka ce, amma a gaskiya ba na son ta har ga Allah. Umar riƙo hannunta ya ce, kar ki damu, ki sa a ranki ni Umar Faruk naki ne ke kaɗai, babu wata. Hararar wasa ta yi masa ta ce, ni ba na son daɗin bakin nan. Da zarar mace ta shiga daga ciki sai ku rinƙa ƙoƙarin ƙara wani auren. Maganar ta ba Umar dariya. Darawa ya kaɗan ya matse mata hannu. Ta saki wata ƙara ta ce, wash, da zafi fa. Kallonta ya yi da idanuwansa ya ce, ki daina tunanin ni Umar zan haɗa ki da wata. Ni dai a ra'ayina ba na ƙaunar kowace mace face ke, sai dai ban san ta yadda Allah za ta kasance ba. Amma ni na fi son mace ɗaya. In har za ki juri abubuwan da nake buƙata kuma nake so, shi kenan, ke da kishiya kuma sai dai ki rinƙa jinta a maƙota. Dariyar jin daɗi Fati ta yi tare da rufe fuskarta. Murmushi kwance a kan fuskar ta ce, Allah ya sa. Duba agogon wayarsa ya ce, bari na je na dawo, na ga Alhaji sai kira na yake. Ba zan daɗe ba, zan dawo. Kallonsa ta yi na raina rai da idanuwa, muryarta na rawa. Ta ce, ba fa ka daɗe da zuwa ba, amma a ce har za ka tafi. Kafe ta yi da manyan idanuwansa, sai ta sunkuyar da kanta ƙasa saboda ba za ta iya jurar kallon da yake mata ba. Goge hawayen idanuwanta ta ce, shi kenan, sai ka dawo, amma please kar ka daɗe. Dawowa ya zauna gab da ita ya ce, kar ki damu, ba zan daɗe ba insha Allahu. Dan ma Alhaji na ne ke kira na, da ba inda zan je, ina tare da ke, kuma ba na so kina yawan damuwa saboda ba na jin daɗin ganin yanayin da kike ciki. Kar ki damu, yanzu zan dawo. Goge mata hawayen fuskar ta yi da wani hankicin mai ɗan karen kyau da ƙamshi. Alhaji Abdulaziz ne a ɗakin Hajiya Amina ya harɗe hannuwansa yana kallon ikon Allah yadda ta dage tana ta faman loda uban kayanta a akwati. Jefi-jefi sai ta share ƙwallon idanuwanta. Shi kuma yana jikin ƙofar ya tokare. Ya ga Aminar tasa ta burkice masa kamar ba ita ba, kamar ba wacce take gudun ɓacin ransa ba, kamar ba wacce take musu fatan dawwama a duniya da lahira ba. Akan abin da bai kai ya kawo ba za ta bi ta ɗaga masa hankali. Gyaran murya ya yi a karo na wajen nawa dan yana so ya yi mata magana amma yana shakka abin da zai je ya dawo. Ƙara kallon ta ya ga yadda ta ƙara ramewa. Tafiya ya je har inda take, kamo hannuwanta ya zaunar da ita a lafiyayyen gadonta. A hankali ya ce, ki sassauto mana. Kallonsa ce ta zabga mishi harara ta ce, ai idan ka ga na kwana a gidanka to ka tabbatar gawa ta ce ta kwana amma ba ni ba. Ya muka yi da kai? Shine dan ka tozarta mu ka je ka kama ka kira su a waya akan su zo su karɓi sadakinsu? Kana tunanin ban sani ba ne? To wallahi abin da kake min ya ishe ni a cikin gidan nan. Haka kawai yarana sun samu mazajen rufin asiri amma kake ƙoƙarin tozarta su saboda sun maka laifi. Ni na faɗa maka ban hana ka yi musu hukunci ba, amma hukuncin da ka yanke musu ya yi musu tsauri da yawa. Ya za a yi ka kore su ka ce su je duk inda suke so? Babu ruwanka da inda za su je saboda ka san idan sun lalace da ni za a yi kuka ba da kai ba. Ni dai gwanda na je na nemo ‘ya'yana mu zauna da su cikin rufin asiri. Kamo hannuwanta ya ce, haba Hajiya ta, ban san ki da haka ba, ban san ki da jayayya da maganar miji ba. Kar akan abin nan ki zo kina gaya min maganganu son ranki, alhalin na san wannan ba halinki ba ne. Ba dai saboda ‘ya'yanki ba sa kusa da ke ba ne kika kama kika burkice min ba, to kar ki damu, za su dawo kusa da ke, sai dai ban san inda Fati ta yi ba. Na san dai Jidda tana gidan Anty Fa'iza. Hajiya kallon shi ta yi tana mamakin yadda ya ji labarin inda Jidda ta tafi. Ta ce, dama Fati ta dawo ita ma korarta ka yi? Cikin sanyin murya ya ce, ƙwarai, tun a ranar da Jidda ta bar gidan nan ita ma na kore ta. Sai dai na ji labarin jiri ya ɗebe ta a bakin titi har wani ya taimaka mata ya kai ta asibiti. Sai dai a zahirin gaskiya ban san wani asibiti aka kai ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Hajiya Amina ke ta faman maimaitawa. Rintsa idanuwanta tai tana jin wani raɗaɗi a cikin zuciyarta. Zumbur ta miƙe ta je ta ɗauko wayar Fati ta danna kira. Alhaji Abdulaziz ya ce, ki daina wahalar da kanki. Wayar na gidan nan. Sai dai na yi imanin ko ta warke ba za ta doshi gidan nan ba saboda wannan ɗin da na yi mata ba ƙarami ba ne. Amma zan ba da cigiyarta, idan an ganta za ta iya dawowa ta zauna.
Amma na miki alƙawarin sai na hukunta yaran nan hukunci mai tsanani ma. Hajiya Amina cikin jin daɗi da ƙaunar mijinta ta rungume shi tare da zabgo mai addu'o'i tana mai fatan alkhairi. Cikin murya wacce ta cika da farin ciki ta ce, wallahi na yadda mijina, ko mai za ka yi musu kai musu a cikin gidan nan, ba zan ce maka don me ba. Na gode sosai, Allah ya bar ƙauna. Sakinsa tai tana mai da numfashi, fuskar ta ɗauke da murmushi. Can kuma sai fuskar ta ta canza, ta ce, yanzu Alhaji mai da kuɗin yaran nan za ka yi? Ƙara rungumo ta jikinsa ya ce, kar ki damu. Dausayi ya ce ya ji ya gani yana son ta a duk halin da take ciki. Yanzu dai Umar da mahaifinsa za su zo mu ji nasu jawabin. Kin ga gwanda a sanar da su komai, kar a ce an ɓoye musu kamar yadda na sanarwa mahaifin Dausayi. Shi kuma ya sanar masa, kin ga babu daɗi a ce daga baya su ji wani zancen kuma daga bakin kuma su san har da bakinmu. Kin ga kamar mun yi ha'inci da cin amana. Gwanda a faɗa musu in za su iya to. Sanyi Hajiya Amina ta ji a cikin zuciyarta da Dausayi ya ce ya amince zai auri Jidda a duk yanda take. Cikin sanyin murya ta ce, to shi kenan, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Allah ya sa shi ma Umar ɗin ya fahimta. Amin Alhaji ya ce ya miƙe. Hajiya Aina'u kuwa cikin jin daɗi ta ɗauko wayarta ta kira bokanta. Ta ce, kana ji na? Aikinka ya yi kyau matuƙa, shi ya sa nake matuƙar jin daɗin aiki da kai. Boka, asirinka ya ci su. Yanzu haka ina shaida maka yaron da mahaifin sun tafi karɓo sadakinsu. Boka ya ce, babu damuwa, dama yanzu aljani mai leƙen asiri ya shaida min. Dama kiranki kawai nake jira, yanzu dai yaushe za ki kawo mun cikon kuɗina? Tsaki ta ɗan ja a hankali yanda ba zai ji ba. Ta ce, zan aiko Dija da shi, amma ba yau ba saboda ta yi tafiya. Duk ran da ta dawo za ka ga cikon kuɗinka. Boka ya ce, shi kenan, kin san ni sarai, in dai na ji shiru aiki zai lalace. Aina'u ta ce, ba ma za ka ji shiru ba, sai an jima za mu yi waya, yanzu na yi baƙi. Ƙit ta kashe wayar. Bokan bin wayar ya da kallo sannan ya tuntsire da wata irin dariya. Ya ce, dama aikin zan yi, na ga kiran naki, tunda har kin ce aiki ya yi, kin ga ba wani zancen ƙara aiki. Gwanda na barki. Gwanda na barki kawai, da kin ga akasin haka sai na ce cikon kuɗin da baki bayar ba ne shi ne aikin ya ɓaci. Yanzu ko na ci bilis. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.